بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da saduwa a yau Juma'a 3 ga watan Ramadan a shekara 1434, wanda ya daidai da 12 ga watan 7 2013 miladiya. A ci gaba da tafsirin suratu Al-Baqara. Surat Al-Baqara a Madina ta sauka, saboda haka hiya madaniya. Sa'annan kuma tana da aya 287, kalmominta 6,121. Sa'annan kuma tana da falaloli da yawa. Wata rana akwai wani sahabi ana ce masa Usaid ibn Hudayr. Usaid ibn Hudayr yana karatu bayan sallah asuba, ga dokinsa a ɗaure, ga yaransa a kusa da doki. In ya karanta suratul Baqara sai dokin ya dinga jijjiga, in ya shiru sai ya tsaya, in ya ci gaba sai ya dinga jijjiga, in ya shiru sai ya tsaya. Da ya gane zai buge mai yaro Yahya, sunan yaron Yahya, sai ya dakata da karatun. Daga kansa ke da wuya sai ya ga wani abu kaman gajimarai ya yi ƙasa-ƙasa. Sai ya je samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya masa wannan labarin. Sai yake ce masa, ai waɗancan abin da ka gani mala'iku ne. Ya ce da ka ci gaba da sai sun sauko har ƙasa saboda girman surar da kake karantawa. Suratul Baqara kenan. Allah subhanahu wata'ala ya fara wannan sura da cewa Alif Lam Mim. Alif Lam Mim tana da ma'anoni da yawa da malamai suka faɗa. Wanda ya fi shahara shine a ce Allahu a'lamu bi muradihi bi zalik. Allah subhanahu wataala shi ya bar wa kansa sanin abin da wannan harafi ke nufi. Ba wanda ya san ma'anarsa sai Allah subhanahu wataala. To amma wasu malaman sun yi ƙoƙari su gano wasu hikimomi da wasu ma'anoni na wannan sura, na wannan harafi alif lam mim. Kuraman baki ake ce musu ko? Kuraman baki. Wasu malaman sai suka ce ma'ana ta farko da muka gabatar shine Allah kaɗai shi ya sani. Wasu kuma suke cewa ai sunan surori ne alif lam mim. Akwai alif lam mim sajida, akwai hamim. Saboda haka waɗannan sunan surori ne. Shine magana ta biyu. Magana ta uku kuma wasu malaman suka ce me sunayen alqur'ani ne. Sunayen alqur'ani ne, kace alif lam mim min asma'il qur'an, kace hamim min asma'il qur'an. Abin amma malamai suka ce abin da ake nufi da sunan alqur'ani shi ma yana koma ga ma'ana ta biyu, shine sunan sura. Don ba za ka ce alif lam mim sad kuma ana nufin alqur'ani gaba ɗaya ba, ana nufin suratul a'raf. Saboda haka akan a ce sunan sura sai aka ce sunan alqur'ani. Ma'ana ta huɗu ita ce wasu suka ce ismullahi al'azam, suka ce abin da ake nufi da alif lam mim da hamim da dukkan kuraman baki shine sunayen Allah ne mafi girma. Wannan ita ce ma'ana ta biyar da malamai suke faɗa. A wasu kuma malamai suka ce wato taƙaitawa ne na baƙaƙen alƙur'ani, maimakon a zo a faɗo su gaba ɗaya sai a faɗi wasu daga ciki a bar wasu. Sai a ce alif lam mim, sai a ce hamim, sai a ce yasin, ce tasim mim, a ce tasin. Ba a faɗi dukkan baƙaƙen alƙur'ani ba, sai aka faɗi wasu daga ciki domin a gane cewa alƙur'ani ya gini ne da waɗannan haruffa.
Sai a faɗi wasu, ba a faɗi wasu gaba ɗaya ba. Malamai wasu kuma suka ce babu laifi a ɗau waɗannan ma'anoni gaba ɗaya a basu. Wata rana ce sunan Alƙur'ani ne, babu laifi. Wata rana a ce wato sunaye ne daga cikin sunayen Allah, domin Alƙur'ani ne, siyasin su duka Alƙur'ani ne, saboda haka babu abin da zai hana su zama ɗaya daga cikin sunayen Allah subhanahu wataala. Kamar kalmar umma, umma tana zuwa da ma'anoni da yawa. Takan zo a ma'anan addini, inna wajadna aba'ana ala umma, mun samu iyayenmu akan addini, ba akan umma ba, akan al'umma. An samu iyayenmu, mun samu iyayenmu akan addini, wa inna ala atharihim muqtadun. Kuma umma tana zuwa da ma'ana ar-rajul muta', inna Ibrahima kana umma, Ibrahim ya kasance sarki ko ya kasance shugaba da ake masa biyayya wanda ya tsayi akan addini, umma ke. Sannan umma takan zo da ma'anan jama'a. Sannan umma tana zuwa da ma'anan zamani, lokaci. A waddakara ba'da umma, sai ya tunani bayan wani ɗan lokaci, ba'da umma. To saboda haka, kamar yadda na sha faɗa, idan Alƙur'ani ya zo da ma'ana da yawa, babu cin karo a tsakaninsu, za a iya fassara wannan ayar ko wannan sura da waɗannan ma'anonin gaba ɗayansu. Ina fata an gane. Wannan shine magana akan ma'ana ta alif lam mim. To malamai sukan ce menene hikima na fara wasu surori da kuraman baki? Ai ba duk Alkur'ani ne yake da kurman baki ba, ko ba haka? To me hikima a ciki? Malamai suka ce hikima ta a fara karatun Alkur'ani da kurman baki shine domin a karkato da jin mushrikai, kunnan mushrikai, a ce kunnan ku nawa, ku tsaya ku saurari Alkur'ani, lil iqra, domin a kwankwasa kunnan su daga sun ji wani harafi da ba su taba jin sa ba, alif lam mim, za su tsaya su ce wannan menene, sai a gaya musu magana Allah, kaf ha ya ayn sad, ba su taba jin wannan, za su tsaya su saurara. Wato hikima kenan dan a jawo hankalin mushrikai su tsaya su ji Alkur'ani, su tsaya su ji gaskiya. To amma wasu malaman suka ce akwai magana akan wannan magana, domin aslan ita suratu, wannan surar da muke shi, Suratul Baqara, a ina ta sauka? Yanzu mun ce Suratul Baqara madaniya, ko a Madina ta sauka. Su kuma mushrikai ba su da yawa a Madina. Kenan akwai magana akan wannan fassara. Wasu kuma malaman suka ce za a iya jawo hankalinsu ba tare da wannan kurman baki ba, saboda haka wannan fassara tana da ɗan rauni kaɗan. Fassara ta biyu ta hikimar da Allah subhanahu wataala ya sa ya fara wasu surori da kurman baki shine domin al-i'jaz, don a gajiyar da mushrikai, a ce musu ya ku kafiran Makka, ya ku waɗanda suka fi kowa fasaha ala wajhil ard, doron ƙasar nan bata taɓa tara wata jama'a, wata ƙabila, wani dangin al'umma da suka kai Larabawa fasaha ba. Ga Alƙur'ani nan da ya fara da wasu haruffa waɗanda kuka san su, Qasim mim kun san su da ta'un ne da sinu, Yasin kun san su da ya'un ne da sinu, alif lam mim, alif da lam da mim, kaf ha ya ain sad, duk kun san su waɗannan haruffan. In kun isa ku yiwo Alƙur'ani kuma da waɗannan haruffan da kuka sani da zai daidai da Alƙur'ani, ku yi wani irinsa. Wannan Az-Zamakhshari da kasir min al-mufassirin su suka goyi bayan wannan ma'ana. In kun isa ku kawo Alƙur'ani irin wannan. Shi yasa Allah yake fara Alƙur'ani da kurman baki. Kuraman baki a cikin Alƙur'ani idan ka haɗa su gaba ɗayansu harafi 14 ne. Malamai suka ce akwai harafin alif, akwai na lam, akwai mim, akwai sad, akwai ra, akwai ka, akwai ha, akwai ya, akwai ain, akwai ta, akwai sin, akwai ha, akwai qaf, akwai nun. Idan ka haɗa su, su ne suka ba da kalmar nassun hakimun qati'un lahu sirrun.
Nassun hakimun qati'un lahu sirrun. Waɗannan su ne harufa da suka zo a kuramin baki a cikin Alƙur'ani gaba ɗaya. Sa'annan kamar yadda muka faɗa, su 10 nawa ne? Su 14 ne. Sukan zo a ɗaɗɗai ɗaɗɗai, nun, qaf da sauransu. Sukan zo a bibbiyu bibbiyu, ha, mim, ba, sin da sauransu. Sannan suka zo a uku uku, alif, lam, mim. Sukan zo misali ba, sin, mim. Sannan suka zo a hurhudu. Misalin hurhudu shine alif, lam, mim, sad. Sannan suka zo a biyar biyar, kamar kaf, ha, ya, ain, sad, ko kaf, he, ye, ain, sad, duk wadda mutum ya ɗauki ra'ad da ya ɗauka warshi ne hafsi. Sannan kuma ha, mim, ain, sin, qaf, guda wato biyar kenan. Saboda haka aka jejjera su yanda kafirai za su ji su, sun san su, sun san asalin su, yaran su ne, amma kuma subhanallah ba za su iya yin alqur'ani irin wannan ba, domin hikima ta Allah subhanahu wataala. A Ibnu Kasir ya ce duk inda kurman baki ya zuwa cikin alqur'ani, yawanci yawanci zaka ga bayansa ana yin wato kambami ne, ana ƙarfafa alƙur'ani ne, ana nuna cewa alƙur'ani ya fi komai, alƙur'ani shine gaskiya, alƙur'ani shine abin bi. Yawanci misali yanzu surar da muke ciki, alif lam mim, gaba ta aka ce mai zalikal kitab, wannan alƙur'anin babu shakka a cikinsa. Duk abin da zaka ji daga farkon Bakara, shi yasa aka buɗe maka haka. Kissa zaka ji ta wani annabi, a wani abu za a faɗa akan ilimin taurari, wani abu za a faɗa akan ko menene ka ji a alƙur'ani, to babu ƙarya a ciki, gaskiya ce daga Allah subhanahu wata'ala. Zalikal kitabu la raiba fihi, wannan alƙur'ani babu kokonto a cikinsa. To shi yasa zaka ji an yi al-intisar, an taimaki alƙur'ani da kalma ta gaskiya. Idan aka ce alif lam mim a wata ayar, Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, suratu al Imran kenan, zaka ji an ce nazzala alaykal kitab. Alif lam ra, zaka ji an ce kitabun anzalnahu ilayka litukhrijan nasa min adh-dhulumati ila an-nur. Daga an ce kaf ha ya ain sad, za a ce me zikru rahmati rabbika abdahu Zakariya da sauransu. Sa'annan daga an ce misali hamim, zaka ji an ce tanzilun min ar-rahmanir rahim. Hamim ain sin qaf kadhalika yuhi ilayka wa ila alladhina min qablika Allahu al-azizul Hakim da sauran ayoyi. Daga an yi kurman baki, misali yasin, sai aka ce mai arma wal qur'an, zaka ji an yi magana ne akan mai alqur'ani mai girma. Saboda haka yake cewa akwai sirri na lalle yana nuna ne akan ijaz, gajiyar da Laraba ba ku isa ku kawo irin wannan ba ko aya ɗaya. Allah sai da ya ce ku kawo su kucin sura da a ku kawo alqur'ani irinsa, suka kasa. Allah ya ce ku kawo sura ɗaya tak, suka kasa. Allah ya ce ku kawo harafi, ku kawo kowanne irin juz'i ne ma na alqur'ani, to zaka ji Laraba sun kasa. Wai wata rana ne Musailamatul Kazzab, Musailamatul Kazzab shine wanda ya ce ai shi ma annabi. Shine wata rana Abdullah bin Amr bin al-As ya kai mai ziyara. Bai musulunta ba Abdullah bin Amr bin al-As, a sannan kafiri ne. Kun san kafiri kuma gaba yake yi da wa? Da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, gaba yake da Alqur'ani. To sai Musailamatul Kazzab sai ya ce masa, wai me aka saukarwa wannan, Allah kiyaye, ya ga annabi mummunan kalma, ya ce wannan mutumin naku na Larabawa wanda ya ce wai shi ma annabi ne, me aka saukar masa ne? Sai ce kaga ko kwanan nan an saukar masa da wata sura mai abun mamaki, sura mai abun mamaki. Ya ce an saukar masa da wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihati wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Ko kuma ya ce masa an saukar masa da alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al kaydahum fi tadlil wa arsala alaihim tayran ababil tarmihim bi hijaratin min sijil faj'alahum ka'asfin ma'kul. Sai ce iya wannan, iya wannan, ce Ce to ni ma an saukar min da wata sura yanzu nan. In ji wa? In ji Musailamatul Kazzab. Ya ce an saukar min da alfilu malfil wa ma adraka malfil lahu dhailun tawil wa khurtumun qasir wa udhunani ka'annaha farashatan. Sai ya ce kai ka sani wai ba wai giwa me giwa? Giwa wata jamusa ce mai girma, a giwa wata dabba ce mai girma, tana da katon kunnuwa, tana da ɗan ƙaho, ɗan baki ɗan dogo, tana da ‘yar jela ƙarama, tana da wasu kunnuwa yanda ka san wato wata ‘yar farfeluwa, farasha shine dai menene farasha abi da Hausa? Farasha shine kamar ƙwaro ne, ƙwaro mai ɗan fuka-fuka ya ya ce to yanda kaga fuka-fukan ƙwaron nan, to haka fuka-fukan giwaye. Haka ya faɗa, haka ya ce wa an sauka masa da sai Abdullahi bin Amr bin As ya ce innaka ta'lamu anni a'lamu annaka ta'lamu. Ya ce kai ka san ni na san kai ka san ƙarya. Ya ce ka san ka sani, Allah kuma ya sani ni na san ƙarya kake, saboda bai kama da Alƙur'ani kwata-kwata, zaƙin sama bai kama da na Alƙur'ani ba kwata-kwata. Subhanallah. Saboda haka Alƙur'ani hikima ne. Alƙur'ani yana da abubuwan mamaki wanda Laraba ba za su iya kawo irinsa ba, wanda kuma duk duniya ba za ta kawo irinsa ba, kuma an kasa gano kuskure ɗaya a ciki. Duk wani ilimi sabo da ya zo, ilimin kwamfuta, sai a same shi a Alƙur'ani. A'a, wanda da babu shi, ya aka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya san kwamfuta? Ilimi ne technology, sai a same shi a Alƙur'ani. Annabi sallallahu alaihi wasallam a Sahara ya rayu, a Sahara ya rasu, bai taba ganin lantarki ba sallallahu alaihi wasallam, amma sai a faɗi wani ilimi da daidai da Alƙur'ani. Technology, ilimin zamani, ilimin likitanci, sai a same shi a cikin Alƙur'ani. Don haka duk bokon nan da kuke gani yana cikin Alƙur'ani. Shi yasa ma ake cewa bai kamata a rinka cewa boko. Larabci da sciences da technology duk na Alƙur'ani, ba na Turawa ba ne kwata-kwata, saboda Turawa su yaushe suka gano ilimin? Bai fi shekara 200 suka gano ilimin ba, 100 ko ma jiya ko shekaran jiya, kuma sai mu ringa cewa ilimin su ba ilimin su ba ne. Wallahi ilimin Alƙur'ani ne, ilimi ne na addinin Musulunci. Manya-manyan waɗanda suka rubutu akan mathematics, wanda suka yi magana akan geography da sauransu, za ka gani musulmai ne suka gano shi daga Alƙur'ani da sunnonin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala ce zalika alkitabu la raiba. Malamai sun fassara zalika da fassara biyu. Wasu suka ce zalika ai alif lam mim, wato wannan harafin da ya gabata, ayar da ta gabata ita ce alif lam mim, to shikenan la raiba fi, babu kokonto a ciki. Qur'ani ne, zancen Allah ne, kar ka ji shi kurman baki ka ce ba zancen Allah ba ne. A'a, zancen Allah ne ko babu shakka cikin sa. Wannan ita ce fassara ta farko. Wasu malaman suka ce zalika Alqur'ani duka ake nufi, ba sai iya abin da ya gabata, ko ba haka ba? Dukkan Alqur'ani la raiba fihi. Saboda haka a nan ma magana mu ta ɗazu ta fito kan cewa idan aka fassara abu kalma ta Alqur'ani da ma'ana biyu, babu cin karo a tsakaninsu, to za a ɗauka gaba ɗaya haka ayar take ne. Zalikal kitab ai shi alif lam mim da muka karanta la raiba fihi, kuma Alqur'ani duka ma la raiba fihi, babu kokonto a cikin sa, hudan shari'a ne lil muttaqina, ga waɗanda suke masu tsoron Allah subhanahu wataala. Malamai suka ce da aka ce zalikal kitab, wannan Alqur'ani babu kokonto a cikinsa, to Alƙur'ani dai gaba ɗayansa a kalmar da aka ji a ciki gaskiya ce. Sai ka ji an ce a tsaye da sallah, to ka sani wannan tsaye da sallar gaskiya ce, ranar tabbatar gaskiyar ranar tashin kiyama za ta zo. A tsaye da kai a ce baka ji a littafi an gaya maka ka tsaye da sallah ba, kake wasa da sallah, ranar za ta zo. Saboda haka wannan subhanallah, shi yasa Alqur'ani ya ce zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqina alladhina yu'minuna bil ghaib, wanda za mu zo fassara ta, wanda suka yi imani da gaibu. Baka ga abu ba, Alqur'ani ya ce ma akwai Allah, ka yadda akwai Allah.
Alqur'ani ya tabbatar manzon Allah ya zo, ka yadda manzon Allah ya zo. Mun taba ganin manzon Allah? Mun taba ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai aljanna insha Allah. Ko ba haka ba? Saboda haka duk abin da aka ji Alqur'ani a tabbatar da cewa daga wajen Allah yake subhanahu wata'ala. Shi alqur'anin nan mai sura 114. Shi alqur'anin nan wanda yake da surori 114, yake da aya 6,227. Sa'annan kalmominsa 77,439, wanda yake da haruffa 321,180. Wannan alƙur'ani duk kalmar da ka ji a cikinsa, duk kalmar da ka ji a cikinsa to gaskiya ce, la raiba fi, babu kokonto a ciki. Ya jama'a, musamman a wannan wata a yawaita karatun alƙur'ani. Idan mutum bai san baki ba, ya je san baki. Idan mutum bai san baki ba, ya je san baki. Ba zai rage masa a wajen zuwa aiki ba, ba zai rage masa sanin ilimin da ya sani ba, sai dai ya ƙara daraja, ya ƙara wayewa, ko ba haka ba? Kowa yana son wayewa, ko ba haka ba? Dan Allah a ce duk littattafan duniya na larabci kana musulmi ba za ka iya karanta kawai saboda an zo an raba mana, an ce boko daban, Arabiya daban. Tura ne fa suka raba da boko da Arabiya. Yanzu aka ga muku cewa duk ɗaya ne. Idan turanci ne, shi ma alƙur'ani ya zaburar da mu akan mu san yarurruka. In baka san yarurruka ba, arnan da suke Jos, arnan da suke Plateau, arnan da suke Lagos, ya za su fahimci addinin musulunci? Kenan addini ne ce mu koyi turanci. Kuma shi kenan dan mutum a boko yake, shi kenan sai ya zo ya ce ba zai san larabci ba. A'a, kakka yadda da wannan wayo na turawa. Idan mutum yana boko ko idan mutum yana wata sana'a, shi injiniya ne, a'a shi direba ne, ya san Arabiya, ya san baki, ya karatun alkur'ani domin ya ji gaskiya, domin ya samu falala. Domin yan uwa, idan ka karanta harafi ɗaya ba a wannan littafi na alkur'ani, kana da lada nawa? Kana da lada 10. Yaya za a yi wannan garabasar gaba ɗaya ta barka? In ka je lahira da wannan, da me za ka ji? Ladan kaɗan. Amma wannan malam wanda ya sa alƙur'ani, malam Bismillahir rahmanir rahim, lada nawa? Lada 120. Lada 100 bas a cikin rabin sakan ka ce Bismillahir rahmanir rahim, lada 190. Bo in ka karance Bakara, an kai daga tun daga alamtar kai fa zuwa nasu, lada nawa? Ya jama'a, mu yawaita tilawa. Kai ka ce baka haddace alƙur'ani ba, a'a, alamtara kaifa zuwa nasu da ka sani, ka ringa muraja'a, ka ringa sauka, kana sauke karatun da ka sani. A'a sabba ka sani, a'a kafu ka sani, a'a sura ɗaya ka sani, biyu ka sani, uku ka sani. A same ka bayan sallah asuba ka buɗe alƙur'ani kana karanta, ko a same ka kana tilawa in baka san baki ba, kafin ka je ka koya. Me yasa muke wannan magana? Saboda qauli ta'ala zalikal kitabu la raiba fi. Wannan alqur'ani babu shakka cikin sa. In ba mu sani ba, ya za mu mu iya sanin ladan sa? Dole mu je mu san alqur'ani mai girma. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce majtama'a qaumun fi baitin min buyutillah, wasu mutane ba su haɗa a cikin wani gida na gidan Allah, yatluna kitaballah, suna karanta littafin Allah, shine mai alqur'ani, wa yatadarasunahu bainahum, suna yin darasu. Ako a san darasu ko suna yin darasu a tsakaninsu, wannan ya koya wannan, wannan ya koya wannan, wannan ya koya wannan, wannan ya koya wannan. Yatadarasunahu bainahum, suna yin darasu. Saboda haka darasu yana da asali ya ƴan uwa. Yatadarasuna bainahum illa nazalat alaihim as-sakina, sai nutsuwa ta sauka a gare su, wa ghashiyatuhum ar-rahma, sai rahma ta lulluɓe su, wa haffat humul mala'ika, sai mala'iku sun kewaye su. Saboda haka watakila muna sa ran insha Allah daga bakin mutumin can mala'ika ne a kusa da shi, ko daga bayan ɗan agajin can, insha Allah mala'iku ne a nan sun kewaye mu bi iznillahi rabbil alamin. Muna sa ran haka, sai mala'iku sun kewaye su. Don Allah jama'a, a lokacin da kake sauraron alkur'ani, wacce nutsuwa ce tafi wannan? Yanzu yanda muke zaune a nan, wacce irin nutsuwa ce ba mu da ita? Ba ma tunanin tashin hankali, ba ma tunanin watakila wani bai baro gida da abinci ba, amma da ya zo nan sai ji nutsuwa. Da a waje ne ko yana zaune ya sai inda zai sa kansa, kai ya juya ya juya nan babu. Amma idan ya shigo masallaci, in ya shigo wajen tafsirin alkur'ani, in ya shigo wajen karatun alkur'ani, sai ya ji gaba ɗaya wannan damuwar ma babu ita. Illa nazalat alaihim sakina, sai nutsuwa ta sauka a gare su, wa ghashiyatuhum rahma, Sai rahama ta lulluɓe su, wa haffatumul mala'ika, sai mala'iku sun kewaye su, wa zakarahumullahu fi man indahu, sai Allah ya kira sunan kowa da sunan babansa a wajen sama, a wajen mala'ikun da suke tare da shi a sama. Saboda haka Allah Ubangiji ya haɗa mu da falala ta wannan alƙur'ani da muke karantawa. Alƙur'ani mai girma daga cikin hikimominsa shine wato mai karanta shi yana cikin nutsuwa, sa'an nan kuma mai karanta shi yana cikin lada mai yawa. Ko da kana da wasu al'amura waɗanda suke sawa ladanka yana raguwa ta wani waje, in kana yawaita karatun alƙur'ani wannan lada yana ta hauhawa kullum da kullum. Abin da dai nake so na ce shine mu dage da karatun alƙur'ani. Kafin na wuce wannan gaba, zan ɗan dawo magana akan alƙur'ani wanda ya shafi musamman suratul Fatiha. Shine ya kamata mutum yanda ya zo karatun nan yanzu ba tare da an tilasta masa ba, sai dan san lada subhanahu, ko da za a zarge shi ya so su wannan lada, to ya kamata ka tafi ka koyi Fatiha gaskiya, ka samu wayewa ta wannan ɓangaren ma, ka je ka karanta wa wanda ya san Fatiha Fatiha. Kada ka ce alhamdulillah, ka ce alhamdulillah rabbil, kaka ce rabbil alamin, arrahmanir rahim, kaka ce arrahman arrahim, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin ba yawmiddin, iyyaka ba iyaka, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina ba ihdina ba, ihdina siratal mustaqim, siratal ladina an'amta ba al'amta, siratal ladina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim wala dhallin, ba waral ba, wala ake cewa ba wara dhallin, wasu sai wara, ko ba haka ba, wala ake cewa wala ba, kamar yadda a fulatanci ake cewa wala, ai babu kenan ko. To haka ma kakka samu a waɗanda kai wa fishi, kakka samu a waɗanda suke batattu, shine wala, wala dhallin, ba wala ralin ba, dan ba ra bace ko ba yan uwa, ko ra ce aka rubuta wala ra, ba ra bace, radi ce, da kuma bambanci a ko a baki tsakanin ra da radi. Wannan kace ra, wannan kace radi, kenan da bambanci. Ba za ka zo ka ce masa shi kuma ba la ba ne, waran lalin, shi ma ba la ba ne gaskiya, ba waran lalin ba ne. Yanda yake a bakin Larabawa, a bakin waɗanda aka sauka wa Alƙur'ani daga bakin manzon Allah zuwa yau na haza, shine wala dallin, wala dallin. Ina fatan gane. Amma ba da kaji wani ya faɗi karatu ba haka ba, ka ringa matsa masa kana cewa bai iya karatu ba, to kai ma wa ma utitu min al-ilmi illa qalila, kai ma abin da aka baka ilimin sai dan kaɗan. Dan haka za ka rena wani. Addinin musulunci bai zo da rena kowa ba, addinin musulunci ya zo da girmama na gaba, da girmama wanda yake da manyan shekaru, da girmama wanda yake da alkur'ani. Duk wanda ya fi ka da kwana ɗaya, alkur'ani da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta koya maka girmama shi. Ya ƴan uwana, har iyaye, iyayen ma da ba musulmi ba kwata-kwata, gunki suke bautawa, Allah kiyaye. A'a, Yesu Almasihu suke bautawa, Allah kiyaye. Alkur'ani ya ce ai musu dukkanin girmama, dukkanin girmama ka girmama. Idan sun aike ka ka je, in sun kira ka ka zo, in su ne magana kai ƙasa ƙasa arna, to balle musulmai, balle musulmai shikenan dan kai karatun boko ko dan kai karatun arabi ko dan kai karatun secondary ko dan kai karatun university ko dan ka zama mai digiri ko dan ka zama dan sanda, baban ka kira ka ka ringa nuna baba ba wani abu ba ne, ko ka ringa kiran shi da sunayen da bai dace. Wannan ba tarbiyyar alqur'ani bace, ba tarbiyyar musulunci bace. Kabiru sin wa sahibul qur'an, wanda yake da babban shekaru ka girmama shi, wanda yake ma da ci alqur'ani ka girmama shi. Haka addinin musulunci ya koya. Duk wannan menene? Zalikal kitabu la raiba fi, wannan alqur'ani babu shakka a cikin sa, hudan Allah ce, hudan lil muttaqin, shiriya ne ga waɗanda suke da takawa. Na'am, ga waɗanda suke da takawa. Amma arne da ya kai arne, da zaka karanta masa daga Bakara zuwa Nasi, to ba zai gane. Sai wanda Allah ya zuba haske na imani ne alqur'ani zai ringa ratsa su. Hudan lilme muttaqina, masu tsoron. Sai ga musulmai alqur'ani yake ratsawa.
Sai wayanda a cikin arnan suke da rabo in sun ji shi za su can kai wannan ba magana ɗan adam bace. Hudan lil muttaqin, shiriya ne ga waɗanda suke da tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Wasu malaman suna tsayawa a zalikal kitabu la raib fihi hudan lil muttaqin. Wato in ka tsaya a nan la raib shine wannan alqur'ani ne babu shakka. Fihi hudan lil muttaqin, a cikin alqur'anin akwai shiriya ga mu'mini, wanda wannan ma'anar da wannan ma'anar duka daidai ce. Da ka ce alqur'ani babu shakka, wannan alqur'ani ne babu shakka a cikinsa shine fihi hudan lil muttaqin, a cikinsa akwai shiriya ga mu'minai, ga masu tsoron Allah. Amma yanzu zan yi tambaya, wanne ne ya fi girman ma'ana da ka zo ka ce garin nan akwai ‘yan sanda a cikinsa, da ka ce garin nan duk ‘yan sanda ne, wanne ne ya fi girman ma'ana?
'Yan sanda.
Duk ‘yan sanda, ya'ani irin in kowanne gida sai ka samu ɗan sanda, ko ba haka ba? Amma ka ce akwai ‘yan sanda a ciki sai aka samu mutum biyu, ma'ana ta ɓaci ko ba ta ɓaci ba? Ba ta ɓaci ba. A garin nan akwai ‘yan sanda, sai aka samu aka bincika sai aka tarar mutum biyu ne polis, ma'ana ta ɓaci ko ba ta ɓaci ba? Ba ta ɓaci ba. Amma ka ce garin nan duk ‘yan sanda ne, wato galibin mutanen garin nan ‘yan sanda ne. Don haka da a zo a ce fihi hudan lil muttaqin, a cikinsa akwai shiriya ga masu tsoron Allah. Da a zo a ce hudan lil muttaqin, ai shiriya ne dukansa ga masu tsoron Allah. Wanne ne fi girman ma'ana? Na biyu. Saboda haka Ibn Kathir ya ƙarfafa wannan ma'ana ta ƙarshe, ya ce ta fi ƙarfi, ta fi balaga, ta fi kaiwa ƙura wajen ma'ana idan aka fassara Alƙur'ani da cewa hudan gabaɗinsa shiriya ne lil muttaqin, ga wanda suke tsoron Allah. Ina fata an gane. To menene tsoron Allah? Menene tsoron Allah? Me at-taqwa lil muttaqina, ga waɗanda masu tsoron Allah? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa la yablughu al-abdu an yakuna min al-muttaqin, mutum bawa bai isa ya kasance daga cikin masu tsoron Allah ba hatta ya da'a ma la ba'sa bihi, har sai ya bar abin da babu laifi ya yi shi. Wani abu ne wanda dan ya yi shi ba wani laifi ba ne babba, ko kuma ba laifi ba ne, wataƙila mubah ne, kawai ya halatta ya yi. Ko kamar misali zama akan wasu hanyoyi, dan ka zauna akan hanya ba laifi, ko ba haka ba? Amma saboda kada ka ayi zargin ka ma kana tsayawa kalle kallon wani abu, kawai sai ka ki zama. Dan ka zauna ba ka ce ka saba Allah. Misali ne wannan, ba wai abin nan ba. Misali yanzu hawa abin hawa misali, da ka hau da wani zargi zai hau sai ka ki hawa. Abin da ba laifi. Misali duk wani abu dai wanda babu laifi ka yi, amma saboda gudun wani zargi na kar ma a sa maka wani shakka ko wani alhaki sai ka bar shi. To wannan shine tsantsar tsoron Allah subhanahu wataala, hadaran mimma bihi ba'as, dan kai ya jawo masa zargi. At-taqwa kenan, tsoron Allah subhanahu wataala a zuciya kaman kana ganin Allah subhanahu wataala, wanda ana samun sa ne hawa hawa ya ɗan uwa. Ba daga yau mutum ya fara fahimtar addini kuma yau ake so ya zama kuma ƙarshe wajen tsoron Allah ba. Yana ana tafiya a hankali a hankali, yau bayan shekaru kana dagewa da sallah, kana dagewa da alƙur'ani, kana dagewa da bin iyaye, har ka zama makura wajen tsoron Allah subhanahu wataala. Amma ba yanda za a yi ya uwa, ya masu sauraro na, ba yanda za a yi mutum ya zama daga cikin masu tsoron Allah sai yana da ilimi. Sai yana da ilimi. A'a, yaya baka san Allah ba, ya zaka ji tsoron sa? Kai da baka san shadidul batshi ba, wanda yake mai tsananin kamu, wala yuthiqu wathaqahu ahad. Duk wani dauri, ka je kirkirin duniya, ka je ka kurkuku, ka je Guantanamo Bay, ka je ko ina ne inda ake daure mutane, ake ba su azaba, ake sa kansa a ƙasa kaza. Allah subhanahu wataala ya fi wannan a wajen dauri. Wala yuthiqu wathaqahu ahad, ba wanda ya iya ɗaure irin ɗaurin Allah subhanahu wataala idan ta shi dama ne. Yaya baka san Allah ba, za ka ji tsoron sa? Ta yaya za mu san tsoron Allah kuma sai da ilimi?
Saboda haka madarar ilimi shine tsoron Allah. Ai shi yasa malamai suka fi kowa tsoron Allah subhanahu. Inna ma yakhsha Allah min ibadihi ulama, wanda yafi kowa tsoron Allah a bayansu su ne malamai da suka san Allah, suka buɗe suka karanta. Kuma ƙofar nan a buɗe take. Ko yau ka ce a sa ya'yan uwa, idan fa mutum ya sa kansa, zan ba da assignment ma. Idan mutum ya sa kansa a sati ɗaya fa zai iya sanin baki. A wata ɗaya nake so, wata ɗaya ka san baki duka. Kaka je ka ai maka shi a jere, alifin ba'un ta'un sa'un jimun, ka ai maka shi a jere, ai maka shi ta baya baya, ta ribos. Ka san ta daban, ka san ha daban, ka san ja daban, ka san ka riƙe su, ka san fataha da kisra gama, shikenan. Daga an kawo ma zaka ce khalli dhunuba saghiraha wa kabiraha dhaka tuqa wasna' kamashin fawqa أرض الشوك يحذر ما يرى لا تحقرن صغيرة إن الجبال من الحصى. Za a kawo maka karanta sat wata ɗaya, ‘ya'yan uwana, mutum ya san littafin Allah, zai iya buɗawa ya gani ya karanta, ya samu wannan ladan da malamai suke samu, da makaranta alƙur'ani suke samu, da ɗaliban ilimi suke samu. Shi ma ya shigo aiki shi. Don haka ko sai mun dage da neman ilimi. Wallahi ka dage da neman ilimi, wata irin wani irin haske za ka rinka gani ta gabas da yamma, kudu da arewa. Ilimi haka yake haske, ba wanda ya san wannan madarar sai wanda yake da shi. Kai kana ganin ka kamar aljanna, mutane suna ganin ka a rana, saboda baka san aya ba, baka san ɗanɗanon alƙur'ani mai girma ba. Dan haka dan Allah a wannan gabar ta hudallil muttaqin, shiriya ne ga masu tsoron Allah, nake zaburar da shi mu dage da neman ilimi, domin sai ka yi ilimi zaka san alƙur'ani, sai ka san alƙur'ani zai zama shiriya gare, ko ba haka ba? An ba haka ba, hudallil muttaqin ba za ta yi mana amfani ba. Wai mai waƙa ne ce khalli dhunuba saghiraha wa kabiraha dhaka tuqa, ka bar zunubi manyansa da ƙananan sa, wannan shine tsoron Allah, shine muttaqin din da ake cewa hudan lil muttaqin zaka tuqa. Yace wasna kamashin fawqa ardi shawki yahdharu ma yara. Yace ka zama kamar mutumin da yake tafiya a gonar tsidau, yahdharu ma yara, zai rinka yin kaffa kaffa da abin da zai taka, ko ba haka ba? To haka daga an ce hukuncin nan ya dace, rena jama'a ba kyau, shikenan daga yau shikenan duk wanda na gani zan girmama shi, ba wanda zan ciwo mutunci, ba wanda zan wa kallon reni, ba wanda zan gaya wa sunan banza, saboda an ce kada ka rena wanda ya fi, shikenan. Ka rinka bin komai daki daki. Shari'an nan ba wadda take mutum ba zai iya. Duk shari'ar da aka ce in dai Allah ne ya ce da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, to dan adam zai iya shi. Misali yanzu sallar asuba, sai wani ya ce ka in na tashi sallar asuba bacci na zai samu matsala. A'a, lafiya zai kara ma, kai jahili, lafiya zai kara maka sallar asuba. Ka tashi kana cikin bacci ka katse shi a daidai sallar asuba, ka tashi ka ibada, lafiya za ka kara, basira za ka kara. A nan ake rabar rahama, nan ake rabar rahama. Kamar mutum ne sarki misali ya zo ya ce bayan sallar isha zan raba kuɗi, sai wani ya zo ya ce wai me yasa ba zai raba bayan azhar ba? A'a, shine mai kuɗi, shi ya ga dama sannan yake to haka asuba ta yi, a nan Allah yake rabar rahama, haka ya ga dama rabar rahama. Saboda haka a tashi ai sallar asuba, ai ta addu'a, ai ta karatun alqur'ani. Ina fata an gane. Yace wasna kamashin fawqa ardi shawki yahdharu ma yara, ka ringa yi kamar mutum yana tafiya a gonar tsidau, gonar kaya, yahdharu ma yara, yana bin daki daki inda zai taka, ko ba haka ba? To haka ya kamata ka ɗau addini daki daki, inda aka ce ka bi ka bi, inda aka ce kar ka ban ka taka. Tsidau ne, tsidau ɗin nan zai iya zuwa ka gan shi a duniya ko kuma a lahira. Tsidau ne dai, ka san tsidau ne. Duk shari'ar da aka ce danja nan gurin kakka bi, red danger, ja ce jar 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 wuta aka yi maka, kakka bi nan, to kada ka. In ba haka ba akwai tsidau ɗin nan zaka iya ganin shi a duniya ko kuma sai a lahira. Sai ya ce la tahqiranna saghiratan, kada ka rena ɗan ƙaramin zunubi. Innal jibala min alhasa, a yo manyan duwatsu ba daga tsakuwa suke ba? A akwai babban dutsen da ba daga tsakuwa yake ba? Ka je kai ta cire tsakoyin nan, nan da shekara miliyan 1 sai kaga babu shi. Duk wani dutse da ka gani daga hasa yake, daga tsakuwa yake. Ina fatan gani. Saboda haka idan mutum yana so ya zama daga cikin masu tsoron Allah, sai ya rage zunubai.
Da abin da ya san an hana shi ya hannu. Allah Ubangiji ya samu dace. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. Malami aka ce.
الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون.
Kamar mai tambaya ne yana tambaya, hudan lil muttaqin, shiriya ne ga masu tsoron Allah. Sai ka ce to su waye masu tsoron Allah ne? Shikenan sai Allah ya fassara maka. Alladhina yu'minuna bil ghaib, masu tsoron Allah su ne waɗanda suka imani da gaibi. Wa yuqimuna as-sala, siffarsu kuma shine suna tsaye da sallah. Wa mimma razaqnahum yunfiqun, kuma daga cikin abin da muka arzuta suna ciyarwa. Wannan shine siffofin masu takawa, fassara ta masu takawa. Kamar waliyi, waliyi Allah subhanahu wata'ala ya ce ala inna awliya Allah la khawfun alaihim wa la hum yahzanun. Ai lalle ka sani waliyan Allah babu tsoro a gare su kuma ba sa yin bakin ciki. To malamai sai suka kai ya kawo, suka kai suka kawo, suka ce wai waye wali? Wani ya ce ai shine wanda yake salloli, wani ya ce shine kaza, wani ya ce shine kaza, wani ya ce shine kaza, ma'anoni da yawa. Sai wani malami ya ce ya ku malamai, ya ku taron malamai, ina idan ku ya tafi daga ayar gaba da wannan aya da Allah ya ce ala inna awliya Allah la khawfun alaihim wa la hum yahzanun. Arama sai aka ce mai gaba, allazina amanu wa kanu yattaqun. Ita ce sahihiyar fassarar da Allah ne da kansa yayi ga wali. Waye wali? Allazina amanu, su ne waɗanda suka yi imani, wa kanu yattaqun, kuma suka kasance suna tsoron Allah. Duk wanda ya yi imani kuma ya ji tsoron Allah ya zama wali da nassin Allah. Allah ne ya faɗa. Amma ka ce wali shi ne wanda yake tashi sama, zai magariba a Safa, zai isha a Saudi Arabia, ko za a gan shi a Daho, an jima sai a gan shi a misali a Kano, shine wali. To kaga wannan ba haka Allah ya ce wali. Allah ya ba da fassarar wali. Wali shine allazina amanu wa kanu yattaqun. Ma'ana za a ga wani mahaukaci yana tafiya sai a ce waliyi, ko a ga wani malami ya shahara ya shahara sai a ce waliyi. Sashi a wannan ma'aunin allazina amanu wa kanu yattaqun, su ne wa'anda suka yi imani kuma suka kasance suna jin tsoron Allah subhanahu wa bas. To wannan aya ma haka, ula alladhina zalika alkitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin. Wannan alqur'ani babu shakka a cikin sa shari'a ne ga masu tsoron Allah. Kamar mai tambaya tambaya su waye, sai aka ce masa me? Alladhina yu'minuna bil ghaib, su ne wa'anda suka imani da ghaib. To menene ghaib? Ghaibi shine duk abin da ba a gani, ko ba haka ba? Ne daga shari'o'i, kissoshin annabawa, mun taɓa ganin su? Allah subhanahu wata'ala ba ma ganin sa, amma Allah gaibi. Aljanna, muna ta cewa Allah ya sa mu aljanna. Jama'a mu yawaita addu'a aljanna, don yan aljanna in suka shiga aljanna za su tuno zaman su na duniya, sai su riga cewa a'a Allah ya mana bai. Kun tuno lokacin nan da muka zauna a masallacin Sauka muka yi addu'a, ya Allah ka samu aljanna, yau ga mu a ciki, ya Allah ya samu aljanna. Duk wanda yake wannan gari Allah ya sa shi a aljanna firdausi kusa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka ya jama'a mu rinka yawaita addu'a aljanna, watakila mu faɗa a bakin mala'iku su ce amin, shikenan zance ya gama. Me kake so kuma sama da haka? Wani appointment kake so sama da haka? Allah ya sa mu aljanna. Saboda haka mu ringa yawaita yin addu'ar aljanna. Alladhina yu'minuna bil ghaibi, su ne wa'anda suke imani da ghaibi, daga ciki akwai aljanna, akwai wuta. Ba mu taba ganin wuta ba, amma mun yi imani cewa akwai ta, kuma muna yin aikin da zai nesanta mu da wuta. Allah nesanta mu da wuta. Duk yana cikin gaibi. Mala'ika ba mu taba ganin sa ba, aljani ba mu taba ganin sa ba, amma mun imani akwai shi, yana imani yana kafirci. Duk wasu shari'o'i da ba a gani, to Allah subhanahu wata'ala shi ita ce siffa ta farko da ya faɗa ga muminai. Za ka ɓata lokacinka akan wani kaza kaza, haka wasu arnan suke cewa za ka ɓata kanka akan addinin da ba kwa ganin Allah naku.
Allazina yu'minuna bil ghaib sune waɗanda suka yi imani da ghaib. To ya ƴan uwa, tambaya anan, to shi imanin nan wai mai imani? Za a riƙa cewa wane yana da imani, wane ba shi da imani. To menene imani? Imani shine gaskatawa. Gaskatawa amma ba ta zuwa sai da, wato shi imani baya yiwa sai da abu uku, ya ƴan uwana, ya kamata duk mu riƙe su. Imani, ka faɗa cewa ka yi imani da Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a baki, ɗaya kenan. Menene na farko? Shine faɗa a baki. Abu na biyu shine ka gaskata annabin sallallahu alaihi wasallama a zuciyarka, ka gaskata wannan shari'ar a zuciyarka. Wannan shine mataki na nawa, yayan wa? Na biyu. Sai na ƙarshe ko shine ka aikinka ya nuna, aikinka dole ya nuna. Duk wanda yake bai haɗa wannan abubuwan uku ba, to gaskiya imaninsa da saura. Don haka cikin hikimar Allah akwai abin da ɗan adam ne zai iya hukunci, akwai abin da sai Allah ne kaɗai zai iya hukunci. Abin da ɗan adam zai iya hukunci sai ya tsaya gare shi. Misali, sai mutum ya ce shi musulmi ne, amma kuma baya sallah. To imanin da ya yi da zuciya na cewa shi musulmi ne zai iya zama da gaske, Allah kuma zai ba shi lada. Da faɗar da ya yi mana, ya faɗa mana cewa la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dumin yadda ko, amma baya sallah, ya zama mu sashi? Ya cika sharaɗin imani guda uku? Bai cika ba, dan haka ba za mu sashi a cikin musulmi. In kana sallah ya akhi, in kana musulmi kai sallah. In dai kai cikakken musulmi ne, ka ringa sallah, ka ringa azumi. Yaya a cikin rana tsaka tsaka a cikin wata za mu gan kana cin abinci kuma kana cewa kai musulmi? Ba rashin lafiya ba, ba tafiya ba, ba komai ba, ba zan azumi ba kuma, amma ni la ilaha illallah Muhammadur rasulullah, ai na gaskata. Sai ka ga mutum yana sako sai ya ce imani a zuciya yake, ko ba a faɗin haka? Sai ka ce masa masha Allah, ƙwarai da gaske ka faɗi gaskiya, amma imanin yana da mataki nawa? Uku, kuma ko ɗaya bai fi ɗaya ba, dukkan su iri ɗaya ne. Na farko, ka faɗa ka ce la ilaha illallah Muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mun yadda da kai, ka ci na farko 100%.